Yayin da sana'o'i da dama suka fara buɗewa, ma'aikata kuma suke ci gaba da faɗi tashi da sabuwar rayuwar da COVID-19 ta kawo, abin da ya haɗa da rage lokacin aiki, rage albashi da ƙaruwar rashin aikin yi. Hukumomi a Najeriya suna sa ran matsalar rashin aikin yi za ta kai cewa mutum ɗaya cikin uku zai rasa aikin yi a bana. Sannan Hukumar Bayar da Lamuni ta Duniya ta ce tattalin arzikin ƙasar zai ragu. Ga fassarar rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
Emmanuel Noble yana duba wayarsa tare da fatan ko zai samu saƙo daga ɗaya daga cikin wuraren da ya nemi aiki. Faɗi tashi yake yi kullum tun bayan da aka sallame shi a wani kulob da yake aiki a Abuja a watan Maris bayan dokar kulle a Najeriya ta coronavirus.
Can imagine in a situation where
Ya ce mutum ya kasance yana raye babu inda yake samun kuɗi. Lamarin da matuƙar wahala. Mun kasance a gida tun daga wancan lokacin. Babu wurin zuwa sai dai bacci kawai da zazzagayawa, amma babu wani abin yi. A makon jiya ne hukumomi a Najeriya suka fara sassauta dokar hana yawo a faɗin ƙasar. Amma an ci gaba da rufe makarantu da wuraren ibada da wuraren shaƙatawa inda ake samun cunkoson jama'a. Miliyoyin 'yan Najeriya da rayuwarsu ta dogara akan irin waɗannan sana'o'i da cibiyoyi suna cikin wani mawuyancin hali.
It even got to the extent that
Ya ce, na kai matsayin da na kasa sayan kati da zan sa in yi kira a wayata. Na kasa tuntuɓar kowa. Tamkar kamar yadda a cikin fina-finai da dama ake nuna mutum ya rasa yadda zai yi. Najeriya ta kwashe shekaru tana fama da matsalar rashin aikin yi, amma na wannan karon daban ne. Jami'an ƙwadago sun yi hasashen rashin aikin yin zai kai kashi 33 cikin 100 a bana. Annobar coronavirus ta ƙara munin lamarin, a cewar shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da ƙasa a Najeriya.
Over the past few years, we've been seeing
Ya ce a 'yan shekarun nan muna samun ƙaruwar marasa aikin yi a Najeriya da kuma matasa da jami'o'i ke yayewa da suke shiga neman aiki amma ba sa samun aikin.
increased in the number of Nigerians who are unemployed. And also because of the new and young Nigerians entering the labor market who are not able to find jobs, this has further exacerbated the situation.
Wannan ya ta'azzara lamarin. Bugu da ƙari kuma, annobar COVID-19 lamarin ya zama abin damuwa sosai, kuma zai iya ta'azzara fiye da yanzu.
So now, coupled with the pandemic, the situation is of very serious concern, and it could get worse depending on how this pandemic evolves.
Ya danganta da yadda annobar ta kasance. Masu sana'o'i suna ci gaba da rage tsawon lokacin da suke gudanar da sana'arsu da kuma rage albashin ma'aikata domin su iya ci gaba da sana'ar.
We should not be oblivious to the fact that some of them are still struggling.
Ya ce ba za mu rufe ido daga batun cewa har yanzu wasu sana'o'i suna cikin mawuyancin hali sanadiyar makonnin da aka kwashe ƙarƙashin dokar kulle, wanda ya jawo musu nakasa ga jarin da suke buƙata su inganta sana'o'insu. Hukumar Bayar da Lamuni ta Duniya, IMF, ta ce dogaron tattalin Najeriya zai ragu da kashi 3.4 cikin ɗari saboda karyewar farashin mai a duniya a dalilin dokar hana fita. Wannan labari ne mara kyau ga Emmanuel Noble, amma ya ƙudiri ci gaba da neman aiki wanda zai iya ɗaukan watanni idan har ba a samu wani babban canji ba.